Shugaban kamfanin samar da kayan abinci na BUA, wato Alhaji Abdulsamad Rabi'u, ya ziyarci shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum. Sannan mamallakin kamfanin na BUA, wato Abdulsamad Rabi'u, ya baiwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dala miliyan 3 a matsayin tallafi a ɓangaren ilimi. Ya baiwa ƙasar Nijar tallafin ne a wata ziyarar ƙulla dangantaka mai ƙarfi da 'yan kasuwar Najeriya da kuma shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sa wannan tallafi ya je ga hannun malam talaka, ya kuma amfane shi, ya kawo masa sauƙin rayuwa, amin summa amin. A nan muke roƙo, idan wannan shine karonku na farko, da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like. Mun gode.